Kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ne nake gabatar da shirin. Inda yau shirin namu, kasancewar halin da aka tsinci kai a ƙasa, batu na wato wahalhalun rayuwa, tsadar rayuwa da ma batun zanga-zanga ta lumana da aka gudanar a ranar 27 ga watan Fabrairu, wato a ranar Talata da ta gabata. Daman Talata da Laraba, duk da dai Laraba ba a gudanar ba, ranar 28 an ɗauke ita zanga-zangar. Shirin namu zai duba batun babban matsalar rashin aikin yi a Najeriya, wanda bincike daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ya nuna cewa a zuwa ƙarshen shekarar 2023 rashin aikin yi ya ƙaru da kaso 5 a Najeriya. Menene matsalar? Wasu dalilai ne ke haifar da rashin aikin yi? Har ila yau, kafin mu karkare shirin, in lokaci ya ba mu dama, za mu duba batun ɗage takunkumin da ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar haɗakar ci gaban ƙasashen yammacin Afirka, da aka ɗage takunkumin ga ƙasashen Nijar, Burkina Faso, Mali da ma kuma ƙasar Guinea Bissau. Yau shirin namu ya samu bakuncin Alhaji Anas Mai Hali, masanin tattalin arziki kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Alhaji Anas, barka da kasancewa tare da ni.
Barkanmu dai, tashi lafiya.
Lafiya to. Na'am. Alhaji Anas, ka ji batun da za mu tattauna yau, batun rashin aikin yi, batun zanga-zangar lumana da aka gudanar, duk da dai ko da an ɗauke an ba da wato nan da makonni 2 ne. Za mu duba shin mafita ne ga halin da ake ciki a Najeriya ko akasin haka, sai kuma batun ɗage takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta yi ma wasu ƙasashe da suke ƙarƙashinta. Mu fara da batun rashin aikin yi a Najeriya. Ana fama da matsalar wato tsadar rayuwa a ƙasa, wanda an tsinci kai a wani yanayin da ba a taɓa tsintar kai a cikinsa ba.
A ciki ba, haka ne.
Na'am, an samu tsawon shekaru a Najeriya wato tashin farashin kayayyaki na hawa, musamman na baya-bayan nan daga shekarar da ta gabata 2023 zuwa yanzu abin kullum ƙara hawa yake. Ga kuma batun rashin aikin yi a gefe guda. Menene yake janyo rashin aikin yi a Najeriya?
Eh, wato bayanan da aka ɗauko na so mu fara magana akan tsadar rayuwa kafin a zo a yi magana akan rashin aikin yi.
Na'am.
Kamar yadda mutane suka ɗauka, yadda ake cewa harkar tsaro abu ne wadda ta shafi kowa da kowa. To haka nan ma harkar tattalin arziki abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Saboda ita gwamnati, zan iya gaya miki, in ba don ma'adanai da kuma wasu abubuwa da mu ƙasan nan Allah ya albarkace mu da shi ba, da kusan kowace gwamnati tana dogaro ne da abin da talaka yake yi. Saboda kin ga kenan daga ƙasa ake generating ya tafi sama. To mu kuma a Najeriya sai ya kasance the reverse is the case. Ya kasance kamar ba daga ƙasan ba ne yake tafiya sama. A'a, daga saman ne yake zuwa ƙasan, ƙasan kuma a lalata.
In na fahimci ka, kaman daga ƙasa zuwa sama, daga sama zuwa ƙasa, me ke nufi?
Eh, yauwa, kaman a ƙasashen da suka ci gaba, duk wata ƙasa da kika sani ta duniya, yawanci in kika ganta da ƙarfin tattalin arziki, za ki samu ta dogara ne akan haraji. Kaman Ingila za mu ɗauko misali.
Mm.
Za ki ga, za ki ji ko ɗan ƙwallo ne aka kai shi Ingila, ki ji ana magana ai ba zai dawo da komai ba saboda ƙarfin haraji da sauransu da miya mutu ya dawo. Amma idan kika je kika duba kuma irin yanayin rayuwar da talaka yake yi a ƙasar, sai ki ga tabarakallah masha Allah, ya ki ga ba shi da wata matsalar da zai ɗaga hankalinsa a kai. To mu kuma a nan Najeriya ba mu sani ba, za mu iya cewa to lokacin da ba a samu man fetur ba, kusan zan iya cewa tattalin arzikin Najeriya ma ya fi ƙarfi. A lokacin da muka kasance kusan zan ce kawai noma ne kawai ake yi kafin a samu mai. To da aka samu mai sai hankalin mutane ya raja'a a kan can. Ya kasance an bar grassroots ɗin. In ba don zuwan Buhari na ƙarshen nan ba, zan iya ce miki ma Najeriya ba wani harkar noma da ake yi. To a duk da Buharin ma ya zo, wadda harkar noma a duk duniya an sani economy ne mai bala'in ƙarfi. Wani lokacin da Buharin ma ya zo, ina tabbatar miki ba ma noma filin da muke da shi a Najeriya, ba na jin muna noma kashi 5%. To kin ga haka ne fa ake cewa wai an farga. To idan aka koma akan maganar batun tattalin arziki ko kasuwanci da muke mu a Najeriya, da baki ne ake yi, ba abu ba ne wanda yake zahiri. Wannan hauhawan farashin za ki samu abu ne kawai wanda ake yin shi kawai da baki. Ba wai abin mu ya kai matsatsin da za a yi wannan hauhawar farashin ba ne. Misali, Ana iya samu daga safe farashi daban, da rana farashi daban, da daddare farashi daban. To shin waɗannan kayan da suke kasuwan an mai da su factory ne aka sake sarrafa shi aka dawo da shi, ko kuma a'a, me ya kawo wannan tsada?
Sarrafa shi.
Wannan abin ya fara ya tuna min da wata, ina ga kamar Zimbabwe ne in ba manta ba, ƙasar Robert Mugabe, wanda sai da ya kai ga suna buga takarda ɗaya da ta kai kamar tsawon naira miliyan 1 ko miliyan 2 har fiye da haka. Saboda irin wannan hauhawar farashi da sauransu, wadda sai da ya kai ga kuɗin da ƙasar take buga ma wallahi ba ta iya buga shi a ƙasar. In ta fita wajen ma ta bugo shin aka zo ƙasan wawushe shi ake.
Saboda babu.
Babu, saboda babu. Sai kasance tattalin arzikin ƙasan ya gama karyewar da babu yadda za a yi a sarrafa wani abu a ƙasa sai dai amfani da kuɗin waje. To kusan in ce a Najeriya in dai aka ci gaba da irin wannan abun, wallahi abin da zai faru kenan. Amma su inda suka samu sauƙin abin nasu shine za ki samu al'umma ɗaya, ƙabila ɗaya. Mu kuma nan ƙasar tana da girma, ƙabilun suna da yawa, al'umman suna da yawa.
Tana da faɗi.
To kin ga kenan har muka faɗa wancan state ɗin, to sai dai kawai abin da Allah ya yi kawai akan wannan. Amma wannan abin da muke fama da shi na hauhawar farashin nan ba abu ba ne wanda yake ya zo real kamar nasu. Mu artificial ne.
Wato kaman ƙagarsa ake yi.
Ƙagarsa ake kawai, mutum ne kawai zai initiating kawai ya furta ya faɗa, saboda zan iya ce miki rashin doka da kuma rashin sanin darajar kai. Menene rashin sanin darajar kai? Yanzu misali ko a dawa kika ga dabbobi suna tafiya, ai akwai shugaba, za ki ga guda ɗaya yana gaba, duk inda ya je nan ake bin shi. To mu a ƙasar nan sai muka samu daga kan harkar kasuwanci, harkar gwamnati, harkar koma menene, sai ka ga abun duk kawai ana tafiya ne ɗan ɗinya kenan, kan kowa da hula sai yadda ka ga dama ka yi.
Na'am, ka taɓo batun haraji wanda ka ce ƙasashe da dama da shi ma suka dogara kuma suka ya kake ganin batun haraji a nan ƙasanmu Najeriya?
Mm. Da shi suka dogara. A Najeriya zan iya ce miki ma ba a biyan haraji. Saboda duk wata ƙasa da ta ci gaba, ni mutum ɗaya na san me ya kamata in yi kuma na san nawa ne harajin da ya kamata in biya. Wanda a Najeriya ko za ki kashe mutum wallahi bai sani ba. Wani ma ya ɗauka sai in kana da kamfani ne ko kana da wani mota misali ana mata rijista ko wani abu makamancin haka, shine suke tunanin wai ya kamata a biya haraji. Akwai wani labari da ya ɗan taɓa ni, na ce wai wani ne yana auren, in ba na manta ba, ƙasar Germany ne in ba na manta ba. To sai suka je neighboring country dai su hakan nan suna dawowa. To abin da suka siya ya kamata a biya mashi haraji. To amma abu ne wanda ƙarami ne. Amma ita matar ta san ya kamata a biya mai haraji. Shi kuma bin ɗan Najeriya ne. To wai da suka je sai suka wuce boda inda ya kamata a biya haraji. To sai suke tambayan shi me aka ɗauko, sai ya ce musu ba komai. To su kuma kawai sai hukumar custom kenan na ƙasa sai suka ce su wuce. Wai bacin an yi tafiya kai wurin kilomita 10 ko 20. Sai matar ta farka ta ce, ah, mun wuce guri kaza, maganar harajin nan ya aka yi ne? Sai ce ai ya ce musu ba komai, sai ta hau da faɗa ta ce wallahi sai an koma an biya. Kuma sai da aka koma aka biya. Kin ga wannan ya kasance, ai kin ga wannan ba gwamnati ba ce, talakan ƙasa ce ta yi wannan aikin. To mu kuma a nan ba ka biya, idan ma aka ce a biya, akwai wani kes da na gani kwanakin baya, wai wani an sa shi kamar kin san ana so a karɓi haraji ko na gwamnatin jiha ko na tarayya, wani lokaci akan liaising da wani kamfani haka ya je ya biya. To da aka je kawai sai aka ɗauko kamfanin aka kawo aka liaising da shi, shikenan sai kamfanin ya je buga receipt nashi komai nashi ya zage duk ya karɓe harajin da ya kamata a ce gwamnati ta karɓa. Su ƙaramar hukumar ne ko jihar ne ko ina, su ba su ma san an karɓi kuɗin ba. Sai da suka koma daga baya zaka ce musu ai wannan mutumin da aka assigning nashi ya zo kamar contractor ɗin ai ya zo, suka ce ai an revoking kwangila, amma alhali har ya je ya karɓa na wannan lokacin.
Sai aka yi ya da shi.
To ya za ka samu a Najeriya ba abin da za a mishi. Daman watakila alfarma aka yi aka sa shi a gurin. Ba wai cancanta shi ba ce. To duk irin waɗannan ƙanana ƙananan abin da ake gani shine yake kawo wannan rashin, dan iya ce miki har da rashin tsaron ma dukka shi ne.
Na'am, amma ka kawo batun kaman kishin ƙasa ne yake sa wasu, kamar ita matar da ka ba da misali, akwai kishin ƙasarta da kishin kai da ya sa ta sa suka koma suka biya wannan harajin.
Eh, haka ne.
Menene ya sa mu al'ummar mu a nan ko da a ce akwai harajin kamar yadda ka faɗa, mutane ma ba su san hakkin su biya ba?
Mm.
Me ya raba mu da wannan kishin da ba ma jin ƙasar mu cewa ya kamata mu gina ta, mu ne za mu gina ta, a madadin mu dinga tunanin shuwagabanni ne za su gina mu har kuma su ba mu namu ƙasan?
Wato mu a nan Najeriya abun ya kai lahaula. Kusan zan iya ce miki duk abin da za a yi, ni kaina ban yarda da kaina ba, ban da confidence a kan kaina. Kaga in muka ɗauko misali, a wannan fama da ake yi na tsadar rayuwa da kuka da talaka suke yi, A nan majalisun dattawa ko kuma ce majalisan wakilai da muka wakilta su su je su kai korafin mu a federal government ko wani abu. Ana cikin wannan halin fa aka zo aka ce wai za a siya musu motar miliyan 300 da wani abu. Ana cikin kuma wannan halin aka ce wai filayoyin Najeriya sun yi wani abu, wai gwamnonin Arewa ko kuma ce gwamnonin APC wai sun haɗa naira miliyan 200 a ba 'yan ƙwallo. To irin waɗannan abubuwan sai ka rasa, a'a damuwar daga gurin shugabannin ne su kaɗai, a'a daga gurin talakan ne. To amma in dai aka zo aka sa abin a faifai kawai, za a iya cewa daga kan shugabannin har talakawan babu wanda yake tuna ƙasar. In ko ba a samu ba, to daman shugaba shi da ya mora ma wadda aka ce ana mushi jiniya bai san darajar ƙasar ba, har ana siya mushi motar miliyan 300 da wani abu da kuɗin ƙasa, to shi ma bai ɗauki ƙasar da daraja ba.
Har ana siya mishi motar miliyoyi.
Ina ga kake tunanin mutumin da shi bai ma san yadda gwamnatin take ba? To kin ga ta ko ina abin akwai matsala. Yanzu kwanakin baya ma akwai wani ɗan labari da na ji shi ma a gidan rediyo ya ɗan kwan biyu akan wasu ne suka kai ƙara a Ingila ne abin ya faru, suka kai ƙarar hukumar da take kashe kuɗin harajin da suka tara. Abin da ya faru shine wai wata kuliya ce ta hau saman gida. Da ta hau saman gida, a rediyo na ji wannan labarin, motocin kwana-kwana da suka zo guda uku, har akwai wanda ta zo daga ina ga an ce kamar tafiyar kilomita 110 zuwa da 20 a zo a je a cire kuliya guda ɗaya.
Domin a ceto.
To bacin an zo, abin takaicin, abin bakin cikin, to wai mutum ɗaya ne ya hau yau da rukuliyar da kwando ta faɗo ya sauko da ita can sama. To kin ga nan gwamnati ita ta yi abin burgewa kenan, har kuliya ma an san darajar ta ba ɗan adam ba misali. To sai kuma ashe wai akwai wata kuma hukuma ita ma mai zaman kanta ce wadda take ganin hakan ai almubazzaranci aka da kuɗin al'umma. Ya za a kan kuliya kawai?
Tunda har mutum ɗaya zai iya hawa ya mata ɗan dabara ta sauko.
Eh, to amma ni abin da kuma ya sa ba har bai ɓaci ba shine kin ga wannan dai an san darajar ba dabba ba, an darajar rai.
Rai, an san darajar rai.
To ba mamaki ai mai basirar da zai ɗauko ta da wannan kwandon shine ya zo daga kilomita 100 da wani abu.
Haka shi yasa wataƙila aka yi haɗin gwiwa.
Aka yi haɗin gwiwa aka zo, amma duk da haka sai da aka kai su kotu. Kuma da aka kai su kotun sai da suka je kotun suka kare kansu akan yadda aka yi wannan ceto kuliyar.
Kuma wannan zai tabbatar maka ko da mutum inda mutum ne ta iya yiwuwa ma a zo da gayyar da tafi wannan domin ceto rayuwa.
Eh, wadda tafi wannan. Wanda to mu a ƙasar mu ya kake ganin irin wannan abu?
Na'am, to masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Alhaji Anas Mai Hali, masanin tattalin arziki kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Shirin namu kuma yana duba ne kan batun wato tsadar rayuwa da ake ciki a Najeriya, batun rashin aikin yi a ƙasa, zanga-zangar da aka gudanar a cikin makon nan, da ma kuma batun ɗage takunkumi da ECOWAS ta ma wasu ƙasashe daga cikin 'ya'yan ƙungiyarta. Na'am Alhaji Anas, kamar yadda ka kawo batun wato halin da ake ciki na tattalin arziki da kuma batun haraji, da mu kuma tunaninmu cewa sama ne za ta yi, ba wai ƙasa ne za ta gina abin da saman za ta samu har abin ya ƙara saukowa ƙasa ba. Batun rashin aikin yi a Najeriya. Shin akwai ma Najeriya a wani hali take ciki magana aikin yi?
To ai a Najeriya ba zan iya ce miki batun rashin aikin yi ba abu ba ne na damuwa. Amma kusan kashi 70 na mutanen da suke aiki a gwamnati, imma daga ƙaramar hukuma ko jiha ko tarayya, sai ki samu ba aikin suke ba, kawai biyan su ake yi. To kin ga wannan ma ba ƙaramin koma baya ba ne. To in an zo an ce rashin aikin yi ya sauka kashi 5, me ake nufi? A'a, an kori mutane ne a aiki, ko kuma a'a rashin tattalin arziki ne aka gane cewa wahala ta ƙaru da kashi 5, duk za a iya cewa rashin aikin yi shi ɗin ma. To amma kin ga kamar gwamnati yanzu kwanakin baya na ji ana cewa kamar shugaban ƙasa yana so ya rage yawan ma'aikata saboda halin da ƙasar take ciki. To idan har ana irin wannan tunanin, zan sake koma miki baya. Shi shugaban ƙasa ya san ana irin wannan hali, 'yan majalisu sun san ana irin wannan hali na tarayya kenan da kuma dattijan ƙasa. To me zai sa kuma a ɗauko wani maƙudan kuɗi a kashe shi don siyan motoci?
Da ma wasu abubuwan.
Da ma wasu abubuwa wanda a'a wannan motocin ai su ne suka fito a fili. To idan kika lura sai ki samu cewa gaba ɗaya abin da gefen gwamnatin da gefen talakawan ai gaba ɗaya abu ne kawai ake tafiya yadda kika san, astagfirullah, zan iya cewa kamar dabbobi kenan. Saboda dabba shine bai san abin da yake mai ciwo ba shi da manufa ina zai je, Me zai yi, ya ina ya fito, ina zai sauka, duka bai sani ba.
Bai da manufa, bai san ina zai je ba. Yi, ina ya fito.
To mu kusan gaba ɗaya tafiyar haka muke yi. Sai a ɗauko misali nan kujerar da aka zo aka zauna ana maganar tattalin arziki ko wani abu, sai ka dinga ɗauko misali a ce a ɗauko irin ai Amerika ta yi kaza ko Ingila ta yi kaza ko ƙasa kaza ta yi kaza da me suka fi mu da sauransu, wadda mu a nan ƙasar ma ba mu kai wannan stage ba. Kin ga a nan maganan an dropping da aikin yi, a'a korar ma'aikata aka yi, a'a matsatsin tattalin arziki ne aka gane cewa wani percentage na kashen mutane ya sake shiga cikin rashin aikin yi. Yanzu kamar misali, ko da shoe shining kake yi, misali shoe shining kake yi, yana iya biya maka buƙatar ka, lafiya lafiya kake rayuwarka, to definitely ba za a saka a cikin marasa aikin yi ba.
Tambayar damar da nake so na maka kenan, shin dole sai wanda yake aiki a ƙarƙashin gwamnati ake biyan shi wata ne mai aikin yi?
A'a, ai shi isa nake miki misali na ce to in ba koran ma'aikata aka yi ba, to ya zama kenan wani matsatsi na tattalin arziki ne suka sake ganin wasu abu ya hau, shi yasa aka ce miki percentage kashi kaza ya dropping na marasa aikin yi. To kin ga ba dole sai gwamnati ba kenan.
Na'am. To amma matasa misali da dama, musamman wanda suka kammala karatu na jami'a digirin farko, da dama su dinga kukan cewa su ba su samu aikin yi ba.
Eh,
Ba ka ganin ko irin wannan lissafin da ake yi, an yaye ɗalibai koyaushe ba a samu kuma gurbin aiki ba, shi yasa wannan shine damar daman ka kammala karatu dole sai gwamnati ce za ta baka aikin da za ka yi?
eh. Eh, kaman mutane da suka waye ko ƙasashe still dai da suka ci gaba misali, ai mutumin da yake aiki a gwamnati matalauci ne akan mutumin da yake aiki a private sector. Za ka samu a gurin da ba na gwamnati ba ya tsaya da kansa, ko da kamfani ne misali ma'aikata, za ki samu duk wata ma'aikata wadda ba ta gwamnati ba ta fi gwamnati biya.
Eh, ko ya tsaya kansa. A ƙasashen da
Saboda a ƙasashen da aka ci gaba, saboda ake samu su suna sun san me za su generating. Sun san kuma ma'aikatansu misali kaza ne, sannan kuma bacin sun san wannan, sun san ma'aikatan nan ga irin tax, ga irin harajin su, ga kaza ga kaza, komai nasu a tsare. To za ki samu yafi don kaman ƙasa, wasu ƙasashen ma za ki samu ai su direct labor suke biya lokaci guda, ba za a ɗauke ka ce sai a wata ba. Aiki ne na awa ɗaya.
Awanni kaza.
In awa ɗaya ne aka ce ana so ka kashe wannan abin a awa ɗaya, to ka kashe shi a awa ɗaya shikenan za su biya ka kuɗin ka, ka tafi. Gobe ma in ka sake dawo haka, jibi ma in ka sake dawo haka, wadda ya fi kai waye. Amma mu a nan Najeriya misali sai a ɗauki
Wani kuma zai zaɓa ma na awa 3 zai yi, wani kuma na awa 2 zai yi.
na awa 4, kowa zai iya zaɓen abin da zai yi. Amma a Najeriya ko kuma ƙasashen da ba su ci gaba ba shine zaka ga an cewa a ɗauke ka aiki sai ka yi kwana 30 a biya ka. Kuma sannan ki ga yadda za a matse ka a takura ka. Yanzu kamar misali idan kika samu kamar private sector sakan nan za ki samu, bari mu ɗauko misali da banki, tunda mu shine zan iya ce miki kamar abu ne wanda kullum za ka ga ana yi, ba kamar irin kamfaninnika ba.
Ka zo.
To mu bankunan mu a nan Najeriya ai da yawansu ba su iya biyan ma'aikata direct. Za ki ga an ɗauko kamfani ne ta je ta recruiting ma'aikatan ta kawo su. To sai ka ga idan aka recruiting ma'aikatan na kwangila ne.
Ma'aikatan ma na kwangila ko?
To in aka na kwangila aka kawo su, sai ka ga mutumin kamar misali banki za ta ba su naira 30,000 30,000 misali. Sai ki ga to a kowane mutum ɗaya mai wannan kamfani yana iya cire naira 15,000 biyar a kowane mutum ɗaya.
Na kwangila. Rabin kuɗin, wato kaso 50.
Rabin kuɗin, kaso 50 cikin 100. Kuma shi wanda zai aikin dole ya yi aikin, saboda sai aka ga gaman bauta ce kawai kake wa wasu. To da suka ga haka sai masu kamfaninnikan still sai su a kamar mai bankin haka sai ya koma gefe, sai ba ɗan shi ko matar shi ko na abu, sai ta yi wani kamfani ita ma sai ta zo kwangila.
Kwangilar.
To duk yadda za a yi kullum talaka ƙasa zai dinga yi. Kullum talaka ƙasa zai dinga yi, sai lokacin da rayuwar shi ta ƙare ya zama ba shi da mamora, sai ki ga rayuwar shi ta wulaƙanta. To a ƙasashen da aka ci gaba komai yana da tsari. Wani ma an ka ɗauke shi ma a aiki ma gwamnati sai ta san nawa za ka ba shi. Shin wannan abin da za ka ba shi zai ishe shi rayuwa? In kuma ishe shi rayuwa, shin idan ya aihu akwai wani plans ko kuma wasu abubuwa da za ka mai na wasu tanade-tanade wanda a ƙasar nan duk idan jinya ta kama shi duka.
Idan jinya ta kama shi.
To wannan a ƙasar nan zan iya ce miki duk mun rasa irin wayannan abubuwa.
Wato gwamnati har tana iya sa ido ta tabbatar idan ba za ka iya biya ba fa. Misali ka buɗe kamfani a ƙasashen da aka ci gaba, sai ma'aikatan ba ka iya ba su wannan abubuwan da zai iya riƙe musu rayuwa.
Eh,
Hukumomin gwamnati ya za su yi da kamfani?
za su shiga ba za su kulle kamfani, wannan wajibi ne duk ƙasar da ta ci gaba haka ne. Amma a nan ma wani lokaci kana cikin kamfani ka ji an ce an yi wata 8 ba a biya ba, za ki ga kuma ba kamfanin gwamnati ba ne.
Kuma ba ruwan gwamnati.
Ba ruwan gwamnati ba komai, kawai wata 8 kaza ba a biya ba. Kuma in ya ga dama ranar ɗaya ma sai ya ci duk ya kore ku.
Kuma ba ruwan ita gwamnati.
Ba ruwan gwamnati, gwamnati ma sai ki rasa to shin Menene gwamnatin, ya gwamnatin take, menene amfanin gwamnatin ma al'umma? To wannan abubuwan duk su ne dai makasudi, ko kuma in ce abubuwan da suka takura ƙasar ya kai ga halin da muke ciki a yanzu.
Har ake ganin kamar to batun aikin yi, shin Najeriya tana daga ƙasa ce wanda akwai guraben aiki, akwai ayyukan da mutum shi a kan kansa? Don wani zaka ga ya zauna ya ce shi ba shi da aikin yi, ba shi da hanyar samun kuɗi. Shin muna cikin halin da mutum ba zai iya fita ya samu ɗan abin da zai yi ba a ƙasar nan?
Magana, magana ta gaskiya, ƙasar nan babu talauci. Duk wannan tsadar rayuwar da ake yi, ai ƙasashen da suke talauci idan aka nuno su sai ka gane suna talauci. Amma a nan ba za ka yi tafiya daga nan zuwa bakin titi ma baka samu mai ƙaton ciki ba wanda zai nuna maka wannan fa a ƙoshe yake wallahi. To haka rayuwar take, mu ƙasar nan babu talauci. A'a, zan iya ce miki mismanagement ne ko ana dai wasa da damar da Allah ya ba mu ne.
Eh, wato ana dai wasa da
Wadda ko da wannan matsin da muke ciki wallahi artificial ƙirƙirarre ne daga mutane suka ƙirƙiro shi, ba wai Allah ba ne ya kallafa mana shi.
ƙirƙirarre ne kamar da ka faɗa ka ce ba wai
Saboda haka ƙasar nan babu talauci. Duk inda ka fita ka buga, insha Allahu za ka samu abin da za ka yi. Kuma duk inda ake da yawa ma za ki samu ai akwai sauƙin rayuwa. Saboda Hausa suna cewa cuɗe ni in cuɗe ka. Yanzu gaban China wani irin tattalin arziki take da shi? Zan iya ce miki babu. Yawansu kawai su suka yi amfani da shi. Da suka ga abin ya kai musu maƙura, sai suka mai da kusan in ce duka rayuwarsu kawai ta zama ta ƙirƙire-ƙirƙire. Ana kiran abin technical kenan, technical schools haka nan suka mai da su kawai, ba ruwansu da wani ka ji turanci ko ka ji wani yare ko a'a, shin menene za ka iya sarrafa wa mutane su amfana da shi?
Shi kenan ka zama mai ilimi.
Ka zama mai ilimi.
Mu kuma shin za ka iya tsaya ka zuba turanci?
Yawwa, mun ka je in ka koyo yare, to in Allah da kai ne mai ilimi. Amma duk fahimtarka da basirarka da abin da za ka iya yi, har ma wasu wai suna iƙirari wai ba ka jin turanci. Aka zo ana making presentation a wani guri, na tashi na ce musu ni fa ba na jin turanci. In akwai mai jin Hausa da turanci sai ku zo. Suka dinga dariya, nace ni da gaske nake yi. Kuma sector ne na 'yan boko. Sai mai gidan mai kira ne ke ce min ya za ka faɗa haka, lallai lallai abin da ka yi nan baka kyauta ba. Na ce to yaren ne dole sai na koyo shi in dai zan iya delivering abin da ya kamata in deliver. To kin ga a irin wannan abubuwan sai kiga kenan mu wakilanmu kenan watakila su sun fi gane su ji turanci. Ma'aikatanmu sun fi gane su ji turanci, amma ba su damu da ya za a yi a gyara abubuwan da yake ba daidai ba. To wannan shine ni ina ga babban naƙasu a ƙasar nan. Babu talauci a Najeriya, wannan shine kawai.
To wasu hanyoyi za a bi domin samar da guraben ayyuka a ƙasar nan?
To za a iya cewa kusan duk wani gurbin da za a bi ana yin shi, amma sai a yi shi kamar artificial. Misali, na sha gaya miki misali, akwai teloli misali, akwai makanikai, akwai kafintoci, akwai masu ƙere-ƙeren kafinta dai kawai, akwai kafinta da irin waɗannan ɗin. In kika ga sai kiga kamar mutum a nan, bari mu ɗauko misali a nan kasuwar 'yan gwangwan ta nan jihar Filato ta garin Jos. Akwai ranar da aka zo wai suna so a ba su bashi a banki, ana ta musu wulaƙanci, wanda ni lokacin ana aiki a banki. Sai na ce musu to ku me kuke neman kuɗi ku yi da shi? A'a, muna so za mu ƙara jari. Sai na ce musu to ku tsaya, ku nawa ne a kasuwar ku? Sai suka ce, na ce aƙalla kuna ganin kun kai ku nawa? A lokacin suka ce mun sun fi su 1000. Na ce a mutum 1000n nan akwai wanda baya iya samun ₦1000 a rana? Suka ce a ƙididdigi in dai 1000 ce tun a wancan zamanin za su iya samu. Na ce to kai yanzu bashin nawa kake nema? Ya ce mun miliyan 1. Wannan dukansu ba wanda yake neman bashi sama da miliyan 1. Na ce amma ka san cewa mutum 1000n nan suka baka ₦1,000 miliyan 1 ce? Ya ce bai sani ba. Ah, na ce haka ne mana. Mutum 100 100,000. In ka buga 100 sau 10 dubu shi ne. Ya ce kuma fa wallahi haka. Na ce to idan za ku haɗa kan mutum 1000n nan, ai ba sai ka zo nan neman bashi ba balle a maka wulaƙanci. To irin wannan experiences ɗin gaba ɗaya mutane suka rasa. Sai kiga ana zaune a unguwa, sai kiga mutum wai ya tashi jinya misali, ba asibitin gwamnati, sai a zo ana bara a masallaci. Wanda unguwar nan akwai mutane sama da mutum 100,000.
Wanda kowa in ya ba da naira ɗari ɗari.
Naira ɗaɗɗaya, naira ɗaɗɗaya. To da mu 100,000, mutum 100,000 nawa ne? Naira naira kenan. Idan ko ka ba da ₦10, to kuɗin da aka miliyan
A ce dubu goma ne, kowa ya ba da ₦10.
a yauwa
Ko ma mutum 1,000 ne, kowa ya ba da ₦100.
₦100. To idan kika ga irin wannan, to duk irin wannan ba ka rasa. To kin ga babu orientation na haraji.
Babu orientation na taimakekeniya. Sai kiga mutum ma family ne sun kai su 500. Amma sai A'a, wani ma neman gidan wankau yake yi.
Wani bai da jari a family ɗin.
Sun kai su 500. Wanda a mutum 500 ɗin nan misali idan za ku ba da naira 500 biyar, kaga 250,000.
An haɗa ma mutum ɗaya.
A dubu ɗari dole sai ka 250,000 dole aka ba mutumin da yake neman ka bashi salarin naira 3,000 ya gama maka wankau, shine za a bashi naira 250,000 ya mai da shi.
Manufa jari.
Shine jari, ai ya ma mai yawa ne abin da nake so ki gane kenan. In ban da yanzu da rayuwa ta yi tsada, misali macen da zaki samu akwai mata a cikinsa, akwai maza a cikinsa. To wane idan wata ta yi, da mai ƙarfi da mara ƙarfi kowa ya kawo naira 500. In sun haɗa wannan 250,000 sai a ce to a raba wa mutum biyar.
Marasa ƙarfi a ciki.
Ma a dubo da suka fi kowa talauci a ciki, a ce to ke je ki yi ƙosai, je ki yi awara, a'a je ki sai kaya ki siyar, a'a i kaza, a dinga jujjuyawa. Ai in da ku iya ma ku ce mata ba kyauta ba ne. Wannan family meeting ɗin da muka yi, in an dawo za a ga progress naki, za a ga me kika yi, za a ga kuma ya zaki. Sai kiga a cikinsu wallahi tallahi akwai wanda zai waye gari ba shi da naira, kuma sun kai su 500.
Wato rashin wayewa da fahimtar cewa da ni kowa yana tunanin kamar sai na ciro 100,000 kafin in ɗan warware matsalar wacce, don haka sai ya janye.
Matsalan wance sai ya janye.
Amma inda za a yi haɗakar kai a cikin dangi.
Aka yi haɗaka, aka yi a cikin dangi. To inda ma suke zuwa su mata su ce maka sai biki. Sai a zage a biki a yi na rana ɗaya sai a wuce. To sannan kai baka samu source of income ba, amma kuma kana so ka haɗa a yi wani hidima a wuce. To kin ga a maimakon hidiman ne fa inda a ce za a yadda sai a ce to mu yi taimakekeniya a tsakaninmu. Mun kai mu 100. To in kowa ya ba da naira ɗari ɗari, 10,000 kenan. To in za mu iya yi, to mutum 100n nan kowa ya dinga ba da naira ɗari ɗari kullum, to 10,000 goma so 30, 300,000. To sai ki ga familin ko da yane ne ma an
Wato tsakanin zuri'a ma za ku iya yaƙi da matsin tattalin arziki.
za ku iya yaƙi da ba a ma kai ga anguwa ko jiha, ballantana a ce ƙasa ba. Ƙasa kan ai ɗungurungum ne. To mu gaba ɗaya abin sai kasance babu irin wa'annan abun nan upbringing ɗin ba mu taso da shi ba, ballantana mu sanya za a yi mu tattara abin. Kuma da yawan mutane sai su ɗauka ai naira 50 nawa take. To naira 50 ɗin ba ta gagare ka ba, naira 500 ta gagare ka, amma kuma da naira 50 ɗin za ka iya fin ƙarfin naira 5,000 ko duk ba su sani ba. Saboda kamar da yadda muka gaya miki yawa zuri'a nake gaya miki wannan wanda jini na ne, a wannan ɗan ƙanin baba wannan, a wato mu zo mu haɗu mu yi forum namu don mu fitar kanmu da talauci.
Na dangin
To wannan shine abin da nake gani mafi kusa-kusa ma da za a ce an yi yaƙi ma da rashin abin yi ɗin.
mafi hanya ta kusa-kusa. Na'am, to amma da dama tunanin al'umma ya fi tafiya ga cewa gwamnati za ta bayar.
Eh.
Alal misali an ce gwamnati za ta ba da wato wani abu na tallafi, palliative kenan, ma mutane sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi da sauransu.
Mm. Mm.
Da dama sai suka raja'a suna tunanin su ji an ɗan biya su, wanda kuɗin da ake tunanin za a biyan ma naira 35,000 ko 25 na tsawon wata 3.
Mm.
In na wata 3 ne 75,000 ne kacal.
Rana ta dubu ɗari da biyar.
Ashe a ciki ai in dubu ashirin da biyar ne kuma ina tunanin tsakanin shi dubu saba'in da biyar kamar dubu ashirin da biyar biyar ne ma'aikata ne da za a ƙara musu 35 biyar.
35,000 biyar so eh shine dubu saba'in da biyar eh. Mm. Eh.
75,000 ɗin nan da wani yana nan yana ta mafarki ko wata tana ta mafarki inda za ta samu shi kenan za ta ci gaba da sana'arta.
Eh.
Ashe ba tare da hidimar gwamnati ba a cikin zuri'arta kaɗai za a iya haɗa mata wannan tallafin.
Za a iya wannan ya wuce wai. Yanzu kwanakin baya ba gwamnatin tarayya ta ba da naira biliyan 30 30 ma gwamnatin jihohi ba. To amma meye ne impact ɗin a gurin talaka? Me talaka ya san an yi da kuɗin? Da ƙarshe sun ƙare a siya wa mota, misali in akwai kwamishinoni ko 'yan majalisu, an ƙare a siya musu motoci da gidaje ne.
'Yan majalis
Iya inda abin zai tsaya kenan. Kuma tsadar rayuwar nan su gwamnati ba su san abin da aka zo aka tsadar rayuwar nan ba su ma taro ko kuma ba su ma tanadin tara wannan abin ba. Kin ga kenan kamar wannan biliyan 30 30 ɗin da aka ba gwamnonin jiha kamar ya tafi a ba'an mansura ne, babu wani amfani da zai wa talaka.
Tunda al'ummar talakawan jiha ba su san da shi ba.
Al'umman da ake so su yi ba ba da an tara wannan biliyoyin nerorin misali inda zai yiwu a ƙasar, misali a tara wannan biliyoyin nerorin misali a ce to a sa tallafi a shinkafa. Gwamnati ta je ta siyo shinkafar kawai a ga shinkafa a gari ta yi kawai ta gwamnati, a ce ba wanda za a siyar mai sama da buhu, kuma sai a ɗauko wata doka a ce sai kana da account.
Sauƙi. Saboda in an siyar maka ba za a ƙara siyar maka.
In an siyar maka ya an sani za a ce za ka biya ta banki ne.
Don haka ba zai ƙara reflecting ba wannan account ɗin.
A ba zai fara reflecting ba, kawai kana zuwa ka sa so ɗaya zance ya ƙare. Kaga sai dai kai talakan ka siya ka siyarwa wani, amma ba dai gwamnati ta siyarwa da wani so biyu.
To kin ga duk irin wayannan techniques ɗin, misali ya ce ai kana da account, idan kana da account ma kuma wannan shinkafar da zaka siya account da ka siya ta, in ka siya receipt zaka karɓa ka je nan, kuma kana jefa wannan kuɗin naka guda ɗaya, misali an ce shinkafa ta kai 70,000 da wani abu, sai gwamnati ta ce 20,000. In ta ce 20,000 misali, to kana jefa 20,000 ɗinka, to kai an blocking account ɗinka kuma da sake shigar da kuɗi wannan account ɗin.
Sai wani wata?
A misali in za a iya sake, za a iya sake shi daga baya sai a sake yin wannan abu.
Wato misali wani watan sai a sake siyarwa wani watan ya zama daidai duk wata in ma ahalinka sun fi ƙarfin cin na wata ɗaya sai ka sai mai tsadan daga baya.
Sai a sake yi. Haka haka. Sai ka sai mai tsadar daga baya.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Za mu tafi hutun rabin lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora, ku dakace mu muna dawowa.
Duk abin da za ka yi a rayuwa ya zama kana da wannan tsari da ake kira plan B. Kai ya kasance ka ɗauki rayuwarka ka cokam ka saka shi abu ɗaya. Yau idan wani abu ya samu wannan abin, to sai ka fi kowa shiga tashin hankali da raɗaɗin zuciya. Amma idan kana da wannan abin da ake kira plan B, za ka samu sauƙin raɗaɗi da kuma samun hanyar da za ka fokusin rayuwarka a kai. Saboda haka ko sana'a kake yi ko wani aiki kake, duk abin da kake yi ya kasance kana da wani guri kuma da shi ma za ka iya jingina yau idan babu wannan ɗin. Saboda haka plan B duniya ne Alaji. Kar ka zauna ka yi ragwab. A'a, nemi tsarin da ake kira plan B. Ko aure ne, idan kana da mace ɗaya, ƙara ta biyu, plan B kenan. Ya kike kallo na haka? Ni na faɗa? Allah ne ya faɗa. Alaji, ƙara aurenka, plan B kenan.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara.
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Abu ɗaya tal mace za ta iya yi wanda zai ƙara ɗaga ƙimata da darajarta a wajen mijinta. A yayin da yake can kan shi ya yi zafi gurin tunanin nemo abin da zai zo ya rufa muku asiri. Na abinci ne, na sutura ne, na wani buƙatunki ne a matsayinki na mata, na makarantar yara ne da sauransu. Wani mijin yakan manta cewar a matsayin shi na mutum shi ma yana buƙatar ya siya yadi ko da ɗan 500 ne ya ɗinka wa kanshi ya saka ya suturce jikin shi. A lokacin da hankalin shi ya tafi wani gurin, ke kuma sai ki duba ta wani ɓangare ne ya fara mantawa da ya kula da kanshi, sai ki ɗauki nauyin wannan ɓangaren. Ko da ba ko da yaushe ba, yau in kika ɗinka mishi ko kika siya mishi riga ƙwaya ɗaya kika bashi, zai daɗe wannan kyauta tana cikin ran shi, domin hakan ya nuna ke ma kin damu da damuwar shi. Ba ko da yaushe ya kasance mu mata buƙatar mu a ba mu a ba mu a ba mu ba. Kan mu manta su ma fa mazan nan mutane ne, yadda kike so a kyautata miki su ma in kin kyautata musu hakan yana musu daɗi.
Kallon tashar Unity TV, barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da bakonmu na yau Alhaji Anas Mai Hali, masanin tattalin arziki mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Alhaji Anas, barkanmu da cikin shirin namu.
Barka ne.
Da masu kallon mu, baka manta ba, yau shirin namu yana duba wato batun matsin tattalin arziki kama daga rashin aikin yi a Najeriya, wanda a matashiyar shirin na ce hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta fitar da wani rahoto da ke nuni da cewa a ƙarshen shekarar 2023 an ƙara samun wato ƙarin kaso 5 na marasa aikin yi a Najeriya. Har ila yau kamar yadda na faɗa matashiya cewa za mu duba batun zanga-zanga wanda aka gudanar a ƙarshe a cikin makon nan, sai kuma batun ɗage takunkumi da ECOWAS ta yi wa wasu ƙasashe da ke ƙarƙashin ta. Na'am Alhaji Anas, mun duba batun tattalin arziki da sauransu sakamakon biyo bayan wato matsin rayuwa da ake ciki a Najeriya, an samu ɓarkewar zanga-zanga a Jihohi daban-daban, wanda akwai guraren da ma aka sami wato rashin abubuwa na jin daɗi, kamar a tara motar abinci, mota ta zuciwa an tara ta Dangote a jihar Katsina, an tara wata mota a hanyar Abuja Kaduna, an tara wata mota ma a hanyar Kaduna zuwa Suleja. Matasa sun fito suna zanga-zanga a jihar Lagos da sauransu, inda ita kanta ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC ta yi ikirarin ƙaddamar da wato zanga-zanga ta lumana a faɗin ƙasar nan a ranar 27 da 28 da ya gabata na shekarar na watan Fabrairun 2024 da muke ciki, wato ranakun Talata da Laraba. Sai dai an gudanar da zanga-zanga a wasu sassa na ƙasa a ranar Talata, inda daga bisani aka ɗage ita wannan zanga-zangar, ba ci gaba a ranar Laraba. Ya kake ganin shi batun wannan zanga-zanga sakamakon halin da ake ciki a ƙasa?
Wato a kullum zanga-zanga ba ta fiye zama alheri ba, more especially a ƙasa irin ta Najeriya. Yanzu kamar misali an kira shi za a zanga-zangar lumana. Kuma ke da kanki kika ce an tare mota in the process of zanga-zangan kenan.
Tun kafin ma a zo yin na ita wato na ƙungiyar ƙwadago na ƙasa.
Ok, wasu zanga-zangan ne daban.
Kawai a gurare da ke jihohi sun yi, mutane kawai za su fito ba tare da wai wata ƙungiya ce za ta yi ba, a hau zanga-zanga.
Yauwa, to wannan zanga-zangan kin ga an ce an tare tirelar Dangote an kwashe kaya. Kin ga wannan ba zanga-zanga ba ce, sata ce, fashi ne. Da duk inda aka yi wannan abin kin ga bai zama zanga-zanga ba. Zanga-zanga ta lumana misali, ko ita ɗin ma daga ƙarshe wasu suna iya kutsawa ciki sai a mai da shi yaƙi. Za a iya kiran wannan subulu. Wannan idan muka duba abin da yake faruwa a Sudan a yanzu, kusan abun kenan.
Daga zanga-zanga.
Daga zanga-zanga ne. Akan biredi ne in ba na manta ba. A kai dai wani abu dai har aka zo aka fara maganar su Janjaweed da me, amma kika duba ainihin abin protest ɗin na farko, tushen shi daga farko zanga-zanga ne akan ba a san Umar al-Bashir da sauransu.
Tushensa.
To in kika zo kika koma ma wannan ƙasar Libya, su ma zanga-zanga ne ai akan tsadar rayuwa ko wani abu makamancin haka. Sai koma yaƙi har sai da aka ɓarar da gwamnatin Gaddafi. Sannan kuma har yanzu ƙasar bata koma yadda take da ba.
Tun a lokacin suke fama har yanzu suna fama daga wannan rikicin a da.
Har yanzu bata ma koma yadda take da ɗin ba. Yanzu kamar Zimbabwe misali, in ba na manta ba, za ka iya zuwa ka withdraw kusan kuɗin da ba za ka iya siyan biredi da shi ba ma a ATM ɗin Zimbabwe kwanakin baya can. Wanda in ba na manta ba har yanzu ba su dawo daga irin wannan recession ɗin da suka shiga ba da sauransu. To kin ga an zo ba a jin daɗin gwamnati, sannan ko gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba. Maimakon mutane, zan iya cewa shugabannin su dawo ƙasa-ƙasa gurin talakawa da sauransu su ga me ya kamata a yi. Sai a talakan sai shugabannin suka tsaya a sama. Talakawan suka zo ƙasa. Sai masu son a hamɓarar da gwamnati ko kuma wasu waɗanda su abin ma in za a duba ainihin silar abin misali, in yunwa ne shi ba cikin yunwa, in talauci ne shi ba cikin talauci, sai ya kutso ta ƙarƙashin talakan da tunanin wannan zanga-zangan, sai kuma ya fara tunanin hamɓarar da gwamnati. To duk inda aka zo kuma maganar hamɓarar da gwamnati, to dolen dole sai an samu asara. Asarar nan za ta iya kasancewa ta dukiya ne akasari, amma wani lokaci har rayuka ma sai sun biyo baya. To kin ga kenan a rashin gira, a neman gira sai a zo a rasa ido.
Aka rasa ido.
To zanga-zanga tsakani da Allah a irin halin da muke ciki ba shi ba ne mafita. Za ki samu to ko su misali waɗanda suka zo suka initiated a yi zanga-zangan, ki duba da kyau ina shugabanni ne na NLC aka ce ko wasu makamancin haka.
Na'am, su ne domin har ita hukumar wato DSS ta yi ta ba da shawarar ka a gudanar, saboda zai iya wasu za su ɓata gari za su iya shiga cikin lamarin.
Eh, eh, to To su kansu su waɗanda shugabannin na LSC, NLC ake ce mai ko? Su in kika duba ai ba sa shan wahala, su ba su ma san ana yi ba. To sai ki duba to wata manufa aka tsaro a ƙarƙashin yin zanga-zanga. Ba ma a addinance ba, a hankalce ma, a gwamnatance ma za ki samu wata manufa ce aka tsara. To in aka tsara wata manufa dalilin wani abu kuma sai ki ga abin ya zo ya yi tangal-tangal, ya kwaɓe ko ya kwaɓe gaba ɗaya ko ya kusa zubewa, a zo tara wannan na ƙasan ma ya zama mana tashin hankali. Saboda haka zanga-zanga ba za ta taɓa zama abin da ya kamata ba. Yanzu kamar misalin nan da muka yi wanda daga cikin danginku ko familin ku ma za ku iya haɗa kai ku yaƙi talauci a tsakani. Don aka fara haka ita gwamnatin mahaukaciya ce in kun fara yi daga ƙasan. Wannan ba abu ne wanda bai shafi gwamnati ba, kuma ba ruwan gwamnati, za ku magance matsalolinku tsakaninku.
Ba ruwanku kuma za ku magance matsalolinku tsakaninku.
In misali yau shinkafa ce ta yi tsada misali, kuna nan familin kun kai mutum 1000, a da ba kwa noma, a to yanzu Na sani cewa a wata 3 da ya wuce na sai shinkafa buhu ₦70,000. A to mu je mu nemi fili a ƙauye. Mu yi kaza, mu yi kaza. Wani zaman mana supervisor, wani zaman mana kaza, mu ga buhu nawa za mu iya samu, shin za mu iya magance kanmu? A wannan ba siya za ku yi.
A zuri'a ku.
A zuri'ar ku kenan, ku za ku je ku yi shin noman ku, ku noma abin da kuke ganin za a yi kaman irin na da. To kin ga in aka ɗauko irin wannan salo da wasu abubuwa ba a ma fita waje ba. Kamar mu yanzu misali yadda zan iya ce miki addini ya cinye mana komai. Addini ya cinye komai, komai ka je maganan addini ake kuma ba addinin a zuciya. To ƙungiyoyin addinai misali su fitar da wasu skills acquisition center na matasa su je su haɗa harkar noman nan ba sai an jira gwamnati ba. In coci ne, in masallaci ne, in masu bautar wuta ne ma, duk dai temple ɗinsu da komai da komai su raja'a a kai tunda daman su ne suke cin gwamnatin. To su raja'a a kan wannan abin saboda kar abincinsu ya ɓare. Don in aka tashi yin zanga-zangan ta zo ta ɓare, duk malintarka na addini ko Kirista ko musulmi wala ta ɓare da kai. Yanzu ne ake ganin kamar abin ba zai iya yiwuwa ba, amma idan tura ta kai bango ɗin har aka zo aka fara maganar zanga-zangan, to a fafa sani fa ba wai iyakan gwamnati ba ne. Yanzu kamar misali Dangote da aka tara motar shi aka ƙwace shinkafa, me haɗin Dangote da gwamnati misali?
Har babu.
To kai da kake
Haraji ma kamfanin shi yake ba ma gwamnati.
yake ba gwamnati, to kai da kake misali kake da ƙaton provision a unguwanku, an wa Dangote haka ka gani.
Taimaka ma ƙasa yake.
To kai kuma kana da ƙaton provision amma iya anguwanku ne, to wane tabbaci kake da shi masanan anguwanku ba za su maka ba?
Domin ko a garin nan akwai wani rahoto da ke nuna cewa kamar ana so matasa ko wasu ɓata gari suna so su afka kasuwar 'yan kwalli.
Yawa, to yanzu misali tun ana jita-jite misali watakila ma hasashe aka yi ko kuma bincike ne na diddigi a ce mutum 15 ne suka yi niyan ɓalla 'yan kwalli misali. To sai aka zo aka ce ana hasashen cewa za a fasa 'yan kwalli. To an fi ƙarfin mutum 15 misali. To sai mutanen 'yan kwalli ba su tausaya wa talakawan Jos ba, ba su gyara tsarin kasuwar da za a iya yi talaka ya samu sauƙi ba. To kin ga an fitar da magana fili. Akwai kuma ɓata gari waɗanda su da ba su san da maganar ba. To sai a fara injiniyarin misali. Ana ta tafiya, ana ta tafiya. To ranar da tura ta kai bango ko jami'an tsaron ba za su iya hana ba.
Wato in suka Allah dai ya kiyaye.
Allah ya kiyaye, saboda abubuwan kaman zan iya ce miki Allah dai takaita, amma duk inda ake tsammani a baya da muka buɗe wannan program ɗin na gaya miki kamar yadda ake cewa tsaro abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. To haka ma tattalin arziki abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. To matsin tattalin arzikin kuma zai iya janyo rashin tsaron ma a ƙasar gaba ɗaya. Wannan kuma kowa ya san haka, sai dai a denying ɗinsa. To kin ga duk irin wannan ya kamata a taɓa nan a taɓa can. Gwamnati da ta ga an zo an fara tunanin yin zanga-zanga su yo tunani a ƙasa. Malaman addinai da suka ga an fara tunanin yin zanga-zanga, wa'azi kawai wallahi ba zai gudanar ba, zai wadatar ba.
A nemo mafita.
A nemi mafita. Wa'azi kawai ba zai wadatar ba, don mutumin duk da bai ci ya ƙoshi ba baka hana shi abin da zuciyar shi ta yi. Saboda shi in ya ga ka zo kana kare gwamnati misali, kana malamin addini kana kare gwamnati, ya ga gidanka gidan sama, ya ga motar ka jeep, ya ga kaza, ya ga fatar ka, ya ga rigar da ka sa, to me kake tsammani kai ma?
A zai ce kawai gwamnatin ce take tura maka kuɗi.
Gwamnatin ce ta turo ka. To saboda haka kaga malaman addinai suna da rawar da za su taka a Najeriya a wannan fagen. Kuma in suka tashi taka shi su tsaya tsayin daka su tabbatar da gwamnati ta yi abin da ya kamata. Saboda idan ƙasar ta tashi rincaɓewa akan wannan matsin tattalin arzikin zai shafi kowa da kowa ne. Shi daman talaka wai aka ce wai banki uban kowa ya mutu ba, tunda na waye gari
Eh, wai ruwan da ya daki wai wane ne?
wanda na manta kan Hausar da ana nufin kawai duk ma abin da zai faru kawai ya faru tun da ni ban da shi. To amma in ya gane cewa an fara samun sassauci ta nan ƙasa, wane ya kawo, wane ya yi magana, wane ya to in ka tattaro abin ya zo ya samu sauƙin kawai kai tsaye sai hankalinsa ya kwanta. Amma kullum ka fito ka yi maganar cewa zanga-zanga babu kyau, addini bai yarda da zanga-zanga ba, gwamnati ba ta yarda da zanga-zanga ba. To da gwamnatin da mai faɗan addinin ya hana, menene rawar da suka taka don a tara zanga-zangan shine abin duba.
Na'am, kuma kai wani batu da nake so ka ƙara haske a kai, batun kamar ƙungiyoyi da sauransu ya zama na cewa su ma Sun shiga harkar koda noma ne. Yanzu misali a ce ƙungiyoyin addinai, wannan ƙungiya ta je ta noma wata hekta 10, hekta nawa na abinci, sai ta zo ta ajiye, yayin da abinci ya fara tsada sai ta fitar ta siyar da shi a farashi mai sauƙi.
A membobinta fa.
Mambobinta, eh.
Membobinta fa, ba wai wani individual a waje ba.
Na fahimta, sai ta siyar ma mambanta da sauƙi.
Member ɗinta, registered member. Misali a ce akwai union na mota, ina kaman akwai ko?
Akwai.
To union na mota, to mun tara haraji kaza ne. To ya kamata mu je mu yi noma.
Da wannan harajin.
Idan mun yi noman mu gani nawa za mu kawo. To in mun kawo, in abincin nan yana tsada, mu ma iya raba membobinmu a farashin da bai wuce ma abin da aka yi ba.
Mai
To duka ko ta ko ina na gaya mu sai ƙarfafa wata biya.
Kuma memba zai ƙarfafa wajen biyan haraji.
To amma yanzu idan ma ka ba da harajin, misali na gwamnati ma ka bayar bai je gurin gwamnati ba. To ina ga na tasha? Ina ga na wa'annan? To in kika duba ta ko ina damuwar kawai ta kunno kai ba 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 ne, babu ta inda akwai wani guri da kake ganin an tare a nan za a gyara. Yanzu kam
Kuma wannan zai ba ma ɗan ƙasa ƙarfin gwiwa cewa ni na san ina da wani kaman rumfa ta ƙungiya ta, rumfa ta ma'aikata ta, rumfa da sauransu, wanda na san ba za a dinga tunanin gwamnati ta shigo da abinci ta sauƙaƙa ko gwamnati ta noma abinci ta ba mu da sauƙi.
gefe da in na riƙe tarin ta ma'aikata ta. To ai gwamnati ba za ta iya yin komai ba.
Amma a cikin ƙungiyance
Yanzu a bisa adalci, wane irin ƙoƙari ne Buhari bai ba a fannin noma?
kuɗaɗen da dama da aka dinga bayarwa bai je gonar ba.
Kuɗaɗen da aka ba bai je gonar ba. Akwai wanda aka ba shi irin wannan kuɗin wai sai roba roba guda biyu a nan jihar Bauchi ake bani labari, na daɗe ina dariya, wai ya sai fara ya sai baka, in ya sa fararen kaya hau fara, in ya sa baƙaƙen kaya ya hau baka. To wannan shine mentality more especially
Matasa da yawa kuma sun karɓa, wani ya karɓi miliyan 1 na noma ya je ya sayi waya iPhone.
akwai wanda suka bai miliyan 10 ma matasa wadda ba a ma shi maganar harkar noman ba. To kwanakin baya akwai wani program da za a yi da banki da muka je muka yi ta bibiyan abin, muka yi ta bibiyan abin, sai na ga kashi 80 na kuɗin da banki suke sa a arewa duka asara ake. Idan an je an karɓi bashin kuɗin, to kashi kamar mutum 100 in suka biya, to da ƙyar mutum 20 za su biya kuɗin, 80 an yi asarar su, ko kobo wani baya biya.
Kuma bai da ma abin da za a
A'a, wani lokacin ana haɗa baki ne ma da ma'aikatan bankin a karɓi kuɗin. Sai ni zan tsaya maka ba sai ka biya ba.
Eh, kaman
To tun farkon daman inda aka gina kasuwar, wadda da aka yi kuma bincike a kudu, kuma kudu ba haka ba ne.
su suna juya kuɗin har su dawo da shi.
Su suna juya kuɗin su mayar, amma mu a nan arewa in ka bayar sai ka ga sai ka je ba maka ƙara aure ba.
Sai ka je ka ƙara aure.
To shi da kan ni yanzu misali ina manajan banki, ni da yake bahaushe misali, sai in je in samu wani bahaushe, sai in ce mishi ga wani zo za a baka kuɗi, ga yadda za ka yi, ga yadda duk wani criteria da banki take nema ni na sani, zan gaya maka sai ka cika su. Wataƙila ma da kuɗi na zan cika maka su, sai in karɓi kamar miliyan 100 ko 200 sai in baka, sai in ce ni kawai abin da nake so ka ban kaya na miliyan 30 ko 40, kai kuma ka riƙe sauran kuɗin. A nan banki kai tana bin ka bashi kai kenan. Shi kuma ma'aikacin banki ya karɓi kasan shi ya tafi, kai kuma ba za ka biya ba, shi kuma ba zai matsa ba. Ka san kuma banki ba ta kama mutum ta kai shi prison. Kullum sai dai maganin matsi a biya, matsi a biya ko ya karu. Yanzu kamar mutanen da duk aka karɓi kuɗin banki kafin a yi BVN, kin ga yanzu as good as ba a account ɗin ai. Duk kuma an karɓa an cinye irin wannan kuɗaɗen. To idan ka zo ka duba irin wayannan abubuwan da mu muke fama,
Wa'innan ma suna ƙara jefa ƙasar cikin matsala.
to ai ita ce babban abu, kuma babban abun kashi 80 cikin 100 a arewa yake. To saboda haka ta ko ina ka duba ƙasar ka girgiza ka girgiza, sai dai kawai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma ba yadda za kuma a riƙe hannu a ce ba za a yi yunƙurin gyara ba.
To yanzu menene mafita, musamman menene shawararka ga al'umma musamman na Arewa, saboda ka ce mu ne kusan kashi 80 na waccan matsalar.
Eh.
Wa'inda kuma in suka karɓa in suka juya shi misali za su juya har su mayar kuma su bunƙasa, wato sana'ar tasu ta yi tasiri. Mu kuma mun karɓa ba mu juyan ba, wataƙila mun narkar da kuɗin ba sana'ar kuma ba mu taimaki ƙasar ba. Menene kiranka ga al'ummar?
Gaskiyar magana a nan gurin kirana ga al'umma shine na farko tukunna mutane da yawa sun jahilci meye banki. Yarjejeniya ce, ita ce banki kawai. Na yadda in na sa kuɗina a nan za a ajiye min ba tare da wata matsala ba. Sannan idan na zo karɓan bashi za a bani shi ma ba tare da wani matsala ba. To idan na zo karɓan bashi na wane irin business zan ka san sai ka faɗa. To kuma me za ka duka sai ka faɗa. To maimakon a dinga yin na boge ana karɓan kuɗin ana cinyewa, to a yi na gaskiya. Ƙasar za ta gyaru. Sannan mu kuma kanmu za mu samu mu bunƙasa tattalin arzikinmu, sannan za mu yi duk abin da sauran na kudu suke yi.
Yanzu kika je misali, ya haƙuri, kin yi maganan shawara ne kawai, amma idan kika je kudu za ki ga shushe na Bahaushe, za ki ga waye Bahaushe, ko ina in kika je abu na ƙasƙanci za ki samu Bahaushe ne. Wallahi ba wai don muna da yawa ba ne, a'a, da mu daga cikin mu mun jahilci na farko tukunna, mun jahilci ma addini. Bacin mun jahilci addinin ko mun jahilci zamantakewa. Amma duk inda za ki ga inyamuri ya taso daga ƙasarsu ya zo wata ƙasa neman kuɗi, misali ya zo arewa, to za ki samu sana'ar da zai sana'a ce wadda kai kanka ba kai saka rena shi ba akasari.
Ba ƙasƙantacciya ba.
To amma mu kuma muka tashi tafiya can neman kuɗi, ta muke farawa?
Sai mu je a wulaƙanta mai ruwa, shushaina,
A wulaƙance, mai gadi, shushaina ko wani abu. To diabo mu a arewa a nan mu muke da, zan iya ce miki mu muke da addini. Ko a arewa ne ake yin addinin Christianity, kusan in ce miki daidai. A arewa ne ake yin addinin Musulunci, kusan in ce miki daidai. To diabo babu yadda za a ci ko mu ne muke shan wahala. Saboda haka shawara ta shine mu canja tunaninmu akan harkar banki, kuma sannan mu canja tunaninmu akan zamantakewar mu ma gaba ɗaya. To in muka yi wannan, muka samu wannan canjin tunanin, to in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, kamar yadda na faɗa miki, masallatai, coci su samu skills acquisition centers, su zo suna educating mutane akan magana. In misali ka sani cewa a unguwanku akwai tsohon ma'aikacin banki ko kuma tsohon ma'aikacin gona ko kuma wani ma'aikacin gona ko kuma wani ma'aikacin banki, ba na kasu ba ne ku kira shi masallacin ku, ku tara mushi yaran ku, ya koya musu harkar noman nan, ya wayar musu da kai akan da za su yi su yi noma.
ya wayar musu da kai,
A'a, wannan ma'aikacin banki ne, ya san abin da ake kira harkar banki, ku tara yaran ku a coci ko a masallaci, ya zo ya wayar musu da kai akan abin, ya ilmantar da su akan yadda za a su taimaki kansu a harkar banki, harkar noma, harkar komai ma a samu irin wannan abin.
ya ilmantar.
To Allah da za a samu.
Dan na taɓa kallon wani wato hira da wani matashi da aka yi, ya karɓi bashi na Bank of Industry naira miliyan 10 ya fara harkar.
Eh,
Da aka ga ya bunƙasa, aka zo aka ƙara mai ya zama miliyan 50, ya bunƙasa ya kai aka ƙara mai miliyan 100 a kai. To a lokacin da ake hira da shi, wanda suke aiki a ƙarƙashin shi sun kai mutum 250.
Haka ne, haka ne. Kin ga ya amfa.
Ya ci gaba, ya amfanar da al'umma, kuma ya cimma manufar da ake buƙata da wannan bashin da aka.
To inda akwai irinsu irinsu kaman guda 100 a garinku, ya kike gani? Za a ɗauki kaman mutum 200 so 100 kenan.
Na'am.
To mutane dubu nawa aka fitar kenan daga cikin kunci, aka sama musu sana'a abin yi.
Gaskiya, gaskiya an samu al'umma da
To in irin wa'annan watakila shi Allah ya mai wannan baiwar kai tsaye ba tare da an koyar da shi ba. To idan ka tara mutum 100 kuma ka koyar da su kafin ka ba su, to wannan mutum 100n da ka tara ka koyar da su kafin ka ba su, in Allah ya yarda, in Allah da za ka iya samun 10 wanda suka tsira. A ce ka yi asarar 80 ko 90, to wayannan goman da suka tsira, to insha Allahu su ma za su iya tsirar da wasu 10.
kuma za su amfanar da ɗaruruwan al'umma. Kowane ɗaya zai tsirar da 10.
Da 10. Kin ga ka kora wannan 90 ɗin da suka watse.
An samu da ka covering.
To a haka haka sai ki ga wancan 90 ɗin ma suna nema su sake samun irin wannan daman don su amfana da shi. Amma a lokacin da aka ce ka ƙi tarawa ma tukun, don yanzu ba a tarawan. Ka ƙi tarawan, ka ƙi ka yin, kawai ka tsaya kana ta jiran gwamnati, ko kuma ka tsaya kana ta wani dogon tunani mai faɗi. Wai misali kamar misali ka san damuwar da ya fara daga union ne, suka ce a sai na zama gwamna sai in gyara union. Kin gane? Maimakon ka ce ah to bari in shiga union din, turu gyaran union din in zama gwamna. To kin ga already ka fara daga grassroots. To haka mu duk ba mu samu wa'annan damar ba. Ko da misali siyasa ne ko na abu, zaka samu opportunist, mutanen da kamar a ce dama ce kawai suka samu, amma daman ba su ma san me za su je su yi ba.
Suka samu wannan sosai.
A'a, ba sosai ba ne, wallahi ba su sani ba. Wani yanzu misali kawai ba hawa ba sauka, kawai ya ce Anas an baka shugabancin Najeriya, me zan yi? Bai.
Sai ka ɗauke ni PA.
To a'a, wa ina ga miki ba abin da zan iya yi saboda ban shirya wa abin ba. Amma misali a ce ina shirin neman kansila misali, sai ka ce Anas an baka kansila, to wannan in dai shirin nawa da ƙudurin nawa don in taimaki al'umma ne, wallahi zan taimake su.
Daman ka shirya ma. Daman ka shirya wannan.
Na shirya. To kin ga mu a nan idan aka tashi ko da kwamishina za a ɗauka, wallahi bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai ma san ministrin da zaka bashi ba. Sai a ce an appointing nashi kwamishina, da zaran an taru ana shan shayi sai a ce an nema maka haƙuri ne ka ci abinci. To kin ga irin waɗannan abubuwa su ne dole sai mun koma mun gyaggyara kafin mu samu sauƙi.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity da kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Alhaji Anas Mai Hali, kuma shirin namu na duba batutuwan da suka shafi tattalin arziki da ma hanyoyin magance su. Na batun wato ita ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar haɗakan ci gaban tattalin arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma. Akwai takunkumi ta sama ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da Gini, ƙasashen da aka samu hamɓarar da gwamnatocinsu. To an ɗage wannan takunkumi a makon da ya gabata, inda kuma shugabannin ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun ce sun ɗage wannan takunkumi ne domin wato ci gaban nahiyar. Ya kake ganin wato ta ina wannan ɗage takunkumin zai kawo ci gaba a nahiyar?
Karki sa 'yan siyasa su kama ni. A to a in yanzu da aka su kamar su Burkina Faso, su Mali, Gini da sauransu.
Mali, Gini Bissau da Niger.
Lokacin da Nijar yanzu nan da suka karɓi mulkin nan daga gurin hana farar hula, magana ta gaskiya shine tattalin arzikinsu ya fara zama stable. Saboda yawan kashe kuɗi na gwamnati ya ragu, kusan zan iya ce kashi 80 ne cikin 100.
Ya ragu.
Soja dama yana da salon shi already. Sannan kuma sojojin da suka zo sai suka tsatsaya suka yi madafan iko. Nan misali idan aka to kantoma, mutum ɗaya ne kawai. Sai a wanda ya assigning a local government da sauransu duka kawai bayani zai zo ya bashi. Babu wani right a ciki. To sai kasance ɗan abin da ake misusing nashi ya kasance ya taru. Sannan ana tsira da su, sannan kuma ana hangen me za a yi gaba.
Ana tsirar da su.
Wannan yana ɗaya daga cikin ni a fahimta ta. Ban san su a fahimtar su me yasa aka ɗage takunkumi. Ai da har ana magana Eh.
Su da suna tunanin fita. Ban san ko yanzu sun yarda cewa su ba za mu fita ba, amma suna da ƙudurin cewa sun ma ayyana cewa su za su bar ƙungiyar ta ECOWAS.
Eh, sun ma ayyana wannan cewa, to su kuma me yasa ECOWAS sun suka da su? Kin ga ba maganar haɗin kai ba ne, magana ta gaskiya magana ne ta tattalin arziki, ko ke kin faɗa.
Saboda haɗin kai, daman ƙungiya ce ta haɗin kan ƙasashen. Dan wannan daman suke so su da su ci gaban nahiyar.
Don wannan ne ci gaban nahiyar da tattalin arziki. To ita yanzu Nijar misali da aka zo aka tara boda aka hana wani abu ya shigo Nijar ko wani abu, yanzu kuɗin ƙasar Nijar ya fi na Najeriya daraja. Abin da za ka siya a Nijar in ka kawo shi Najeriya kuɗin ya ɓaci. Kin gani abin da za a fitar da shi daga nan ka kai can, wadda da ba haka ba ne, da Nijar ne aka siyo a zo nan a ci riba ko wani abu makamancin haka. To irin wayannan abubuwan su ne suka gani suka ga to ba yadda za a yi fa a ci gaba da wannan tafiyar, dole a buɗa. To kenan kin ga shi talakan Najeriya ma a yanzu in ya fara wannan hasashe zai fara cewa to wannan ma ko za a juyin mulkin ne.
Duk sojoji sun yi kira da kakkausan murya da cewa duk masu batun cewa za su yi juyin mulki a Najeriya sai sun sa ƙafa wando ɗaya da su.
Eh, to ai dama kafar wandan ɗaya ne shine suna samun abin da suke so a gurin 'yan siyasa.
Sojoji mutane ne wanda an shaide su da kishin ƙasa a Najeriya, wanda ana tunanin su kaɗai ne ma wanda ƙasar take ruhinsu.
Eh. Eh.
Kuma sun nuna cewa ci har yanzu.
A da ko har yanzu? To shikenan.
Sun nuna cewa wato Najeriya ƙasa ce da ake neman ta tsaya ta ci gaba da tsaya kan ƙafarta yayin da aka yi juyin mulki ƙasar ta faɗa wani yanayi ne na koma baya.
Yanayi. Mm.
Saboda kafin ta dawo yanayin da take a ciki yauwa zai zama muna baya.
Demokuraɗiyya.
To kuma gaskiya su suna adawa da ma masu irin wannan kiran.
Mm. Eh, kin gane ni ma ba kira nake a juyin mulki ba.
A baka in kai kiran ma za ka haɗu da su.
Eh. To ba kira nake a juyin mulki ba, amma abin da yasa aka da ECOWAS, aka da wannan ƙasashen suka ECOWAS ta ɗage wannan takunkumin, na faɗa miki saboda matsi ne.
Batun wannan. To shin a halin dimokuraɗiyya shugabanninmu ba za su iya rage su ma a zabtare kuɗaɗen da ake kashewa domin ci gaban ƙasar ba?
Wallahi za a iya, sai dai ba za su yi ba ne watakila, ban sani ba ko nan gaba. Amma a zahiri akan yadda turbar da ake tafiya, ai to hatta inflation ɗin nan ma ya samo asali misali in ce miki daga kan gwamnati ne. Saboda misali mutum ne ka ɗauki kamar naira miliyan 500 ko biliyan 1 ma ka bashi akan constituency project. Mutumin nan ka tabbatar har ga Allah bai yi ba kuma ba zai yi ba. Ya bar kuɗin shi kaɗai a gurinsa. Bai ƙaru ba, wasu ba su ƙaru ba, kusan zan iya ce miki da gaba ɗaya Najeriya haka ake tafiya. Kuma talaka ya san wannan abu. To lokacin da aka zo magana inflation ɗin nan na ƙarin matsi tattalin arzikin nan da sauransu, don Allah ki faɗa min.
Tashin farashin kai.
So nawa kika ji majalisa ta zauna ta yi magana kuma ta ce za ta ɗau mataki? Ni da iya sani na, ni ba ɗan jarida ba ne, ban bincika ba, amma ban jin an taɓa yin wannan zaman. A zo a ce majalisa yau ta zauna. Matsin da aka sa ɗan talaka ya yi nisa, saboda haka me za mu iya za mu dakatar da wannan abu, ni dai ban taɓa ji ba. To saboda haka idan har suna da wannan ruhin za a iya mana duk abin da ake ba su wallahi ya fi ƙarfinsu su da iyalansu.
Wato ina fahimce ka, ya kamata a ce su ya su su zauna su ga cewa mu zabtare kaza, mu cire kaza, mu cire kaza domin a samu ƙasar mu ta ginu. Tunda ƙasar muke ma aiki, al'umma kuma muka zo muke wa aiki.
Tabbas. Mm.
To, godiya ta musamman da kasancewa tare da ni a cikin shirin namu na yau, Alhaji Anas Mai Hali. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyan da su sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari, da fatan kuma Allah ya mana maganin matsalolinmu a cikin gida Najeriya. Bisalam.
Unity.